A jiya da daddare an samu mummunan clashin tsakanin America da Iran, wanda kuma ya haɗa da manya-manyan bama-bamai da America ta harba su cikin Iran. Sannan kuma a gefe guda ƙasar Iran a take fa ta mai da martani, sannan kuma ta mai da martani ne a ƙasashen Jordan da Kuwait, wanda kuma aka rawaito cewa an ji ƙaran fashe-fashe, sannan har Iran ta yi ikirarin cewa ta lalata ko ta tarwatsa ma wani F-15 fighter jet, wanda kuma ta tarwatsa shi ne a yayin da yake ƙasan hangar ɗin shi, gun da ake ajiye shi. Sai dai kuma akwai abin da ya kamata na yi bayani a yau, wanda kuma yana da alaƙa tsakanin ƙarfin America da kuma ƙarfin Isra'il, ƙarfin Iran, wanda yawancin mutane 'yan midiya suna faɗa muku abin da kuke son ji ne, ba wai ainihin cikakken abin da yake faruwa ba a wani gefe. So da yawa muna rawaito abubuwan da suke faruwa tsakanin Iran da America, sannan muna yawan magana akan hare-haren da Iran take kaiwa, sannan kuma mutane da yawa suna magana akan harin da Iran take kaiwa, ƙarfin Iran, har ma na ji wasu suna musu akan cewa Iran ta fi America ƙarfi. Hakan ya sa na ce ya kamata na yi bidiyo domin mutane su fahimci wani abu. Muna yaban Iran, sannan kuma muna kawo illoli da kuma har-haren da America da Iran take wa America ne fa, ba wai don Iran ta fi ƙarfin America ba, ko kuma don Iran ta fi cutar da America ba, a'a, ko kaɗan. America ta fi cutar da Iran, sannan kuma Iran ta fi samun asara a wannan yaƙi da ake yi. Hasali ma bom da America take yi harbawa, bom ɗin America ya fi ƙarfi fiye da na Iran. Sannan kuma bom guda ɗaya da America za ta harba zai iya kaiwa asaran da na Iran guda uku zai yi. Kasancewar na America ya fi ƙarfi, sannan kuma ya fi abin da ake ce mai precision. Za ka iya yin bincike a kai ko online da ka iya zuwa ka yi bincike, saboda ba lallai dole ka yi magana da ka yadda da magana na ba. Na san mutane da dama za su ta zage-zage a comment ko wasu abubuwa makamantan haka. Wani ma zai fara cewa a'a, ɗan kwangilan Yahudawa, wai Yahudawa kaza kaza. Ko ma dai me za ku ce, ku saurari wannan. Ƙasashe guda biyu da suka fi kowanne ƙarfin soji banda America su ne ƙasar Rasha da kuma ƙasar China. To har da ƙasar Rasha da China ba su kai America tasiri a abin da ya shafi yaƙi ta sama ba, sannan ba su kai America makamai da ya shafi makaman yaƙi ta sama ba, ma'ana shine jiragen yaƙi na sama da kuma missiles da suke cin dogon zango da kuma suke da precision, babu wanda ya kai na America har yanzu a duniya. Sai dai ƙasar China, ƙasar Rasha tana da manya-manyan makaman harbo makaman sama, wato makaman da za ta iya amfani da su wajen kare sararin samaniyanta idan America za ta kai mata hari, saboda tana da manyan makamai kamar su S-300 da S-400 air defense system, wanda kuma wannan makaman suna iya countering ɗin air superiority na America. Mu dawo kan maganan da muke yi, shine magana na ƙasar Iran da kuma ƙasar America. Iran dai tana kai hare-hare sansanin America. Shin kun san me yasa media suke magana a kai, sannan kuma kun san me yasa muke kambama hare-haren nan? Sabida abubuwa ne da ba su gaza guda biyar ba. Na farko shine Iran ta yi tsawon shekaru tana fama da takunkumi, amma duk da takunkumin nan Iran ta samu nasarar ƙera manyan makamai masu cin dogon zango, har kusan ma ta fi kowace ƙasa a ƙasar arewa a Gabas ta Tsakiya, wato Middle East, har ta fi kusan kowace ƙasa samun ƙarfi ko kuma samun daman ƙera makamai masu cin dogon zango. Sannan kuma ta focusing ne akan ƙera makaman nan masu yawa, wato quantity, ta depending ne akan quantity over quality, saboda a belief na Iran kowace ƙasa tana da ita belief ɗinta, kuma tana da gun da ta fi prioritizing abin da ya shafi military ta. Yanzu mu duba ƙasar Najeriya, za mu ga cewa yanzu haka sojojin ƙasa na ƙasar Najeriya sun fi kowane sojoji ƙarfi a Najeriya. Idan muka je ƙasar America, za mu ga cewa sojojin ruwa sun fi kowane sojoji ƙarfi a ƙasar America. Daga sojojin ruwa kuma sai sojojin sama, sannan kuma na ƙarshe su ne sojojin ƙasa a America. Duk da cewa fa sojojin ƙasan America a na ƙarshen ma sun fi duk sojojin ƙasan duniya makamai na yaƙi. Sai dai kuma idan aka danganta su da sojojin ƙasa na China da kuma na Rasha, za su gwada ma sojojin ƙasa na China, ai sojojin ƙasa na China za su gwada musu yawa, za su gwada musu yawa. Mu dawo maganan da muke yi. Ita Iran da ta tashi sai ta fifita abin da ya shafi missiles, sai ta fifita missiles, wato makamai masu cin dogon zango. Bata fifita sojojin ƙasa ko na sama da ƙirƙiran sababbin makamai ba, sai ta fifita sojojin da suka shafi missiles.
Sojojin da suke da alaƙa da missiles, sai ta fifita su, sannan kuma ta fi ƙirƙiran waɗannan missiles ɗin da kuma drone. Hakan ya sa Iran ta kece raini a Gabas ta Tsakiya abin da ya shafi makamai masu cin dogon zango. Amma fa duk da haka ba za ta iya haɗa kanta da abin da ya shafi power na sojojin saman Amerika ba, sannan kuma ba za ta iya haɗa power na missiles ɗin da Amerika take iya amfani da su ba, saboda ƙarfin na Amerika da kuma tasirinsu na samun daidai gun da aka harba, wanda ake ce mai precision. So wannan nasarar da Iran ta samu wajen ƙera makamai masu tarin zango, duk da an sa mata takunkumi ba ta iya kasuwanci da wasu ƙasashen duniya na tsawon shekaru da dama. Amma fa duk da haka Iran ta samu nasarar ƙera waɗannan makamai. Hakan shine yasa kuka ji ana kambama Iran sabida waɗannan makaman da ta ƙera ba tare da wata ƙasa ta ba ta gudunmawan kuɗi ko wani abu ba. Sai dai fa North Korea ta ba ta gudunmawan technology na makamai. Sannan kuma drone ɗin da America da Iran take amfani da shi, ta saci fasahan drone ne daga gun drone ɗin da Iran take amfani da shi, ta saci fasahan shi ne daga wajen America. A 2011 America ta tura da wani jirgin leƙen asiri, yayin da Iran ta yi hacking ɗin jirgin leƙen asirin ɗin nan, ta jamming ɗin shi, ya sauka a ƙasar Iran. Hakan ya sa Iran ta kama jirgin nan, sai ta kwafe shi. Daga nan fa ta fara modernizing ɗin drone ɗinta. Abu na biyu abin da ya sa ake sake kambama Iran shine, na farko, an riga an san cewa America ta fi kowa air defense a duniya, amma kuma duk da wannan air defense ɗin fa, makaman Iran suna iya ratsa air defense ɗin kuma su je su sauka a cikin sansanin America. Kuma duk da cewa Iran ta dogara ne da kanta, ba wai ta dogara da abin da ake kawo mata ba. Hakan yasa ake kambama makaman Iran, ake kambama makaman Iran da na America. Abu na uku kuma shine America tana yaƙi ne bisa zalunci. Duk wanda tafi ƙarfin shi kawai za ta take shi ne, musamman idan baka da makamin nukiliya. Ita kuma Iran, duk da cewa wasu ƙasashe, America ta take wasu ƙasashe a baya kuma sun taku, amma Iran fa ta ƙi ta yadda ta miƙa wuya duk da takunkumin da aka sa mata, wanda yanzu haka maganan da ake yi, darajan kuɗin Najeriya ya fi darajan kuɗin Iran so 10 fiye da 15. Ya fi darajan kuɗin Iran fiye da 15. Sabida menene? Sabida takunkumin da aka sa mata. Duk halin da muke ciki a Najeriya na wahalan tattalin arziki yanzu haka, ba mu kai Iran ba. Hasali ma mun fi Iran jin daɗi ko kuma sauƙin abubuwa fiye da kusan so 10. Sabida menene? Takunkumin da aka sa ma Iran. Kuɗin Najeriya ya fi na Iran tasiri sosai. Abu na huɗu kuma shine Strait of Hormuz. Iran tana amfani da Strait of Hormuz wajen menene? Hukunta ƙasashen Larabawa. Ƙasashen Larabawa kuma abokan kasuwanci ne na Iran, na America. A lokacin da Iran ta kulle wannan hanyar Hormuz ɗin, ƙasashen Larabawa suna rasa kuɗin shiga na abin da ya shafi man fetur. Duk da cewa ƙasar Saudi Arabia tana iya amfani da Bab el-Mandab, wato Red Sea kenan, tana iya amfani da shi wajen fitar da mayukanta, wato tana amfani da Strait of Bab el-Mandab, wanda kuma ƙasar Yemen take iya control ɗin wani mashiga na Bab el-Mandab ɗin, wanda ƙasar Houthi suka rufe shi kwanan nan. Idan dai ƙasar Iran ta rufe waɗannan abubuwa, ƙasashen nan da suke amfani da hanyar suna zuwa, tunda suna abokan Amerika ne, suna zuwa su ƙuntata ma Amerika, su sa mata pressure cewa ya kamata a samu mafitan da za a buɗe wannan waje, wanda kuma Amerika ba ta ma amfani da Strait of Hormuz sosai. Man fetur ɗin da ake fitar ma da Amerika, da ta depending da Gabas ta Tsakiya sosai da ƙasashen Larabawa, amma yanzu ba da iya su ta depending ba. Hasali ma an rawaito cewa Amerika ta sai da man ƙasar Venezuela kusan na dala biliyan 13 daga lokacin da aka fara wannan rikici zuwa yanzu. So a duk lokacin da Iran ta rufe wannan waje, Amerika ba za ta iya zuwa ta buɗe shi ta ƙarfin cin tuwo ta sauƙi ba. Hakan ya sa ake ƙara kambama Iran, saboda menene? Ta rufe waje, Amerika ta gagara buɗewa. Amma waɗancan kwanaki 40 da aka yi ana yaƙi fa, an rawaito cewa a wannan kwanaki 40 ɗin kawai, Amerika da Israel sun ma Iran asarar fiye da kuɗin da ya kai kusan biliyan 300, dala biliyan 300, wanda dala biliyan 300 ya kai budget ɗin kuɗin, ya kai budget ɗin a Najeriya na shekara kusan 4. A cikin kwana 40 aka ma Iran wannan asara. Asaran ya haɗa da rushe gine-gine da gadoji da kuma infrastructures da ya shafi military infrastructures da kuma navy, makaman yaƙi na navy, jiragen ruwa na yaƙi da aka ruguza ma Iran a wannan yaƙi. Ita kuma America an rawaito cewa ta yi asaran fiye da dala 35, duk dala 35, wanda kuma bai kai kwatan-kwatan asaran da Iran ta yi ba. Hasali ma in aka ce an raba asaran da Iran ta yi, kusan kashi 10 bai fi kashi 1 na asaran da Amerika ta yi ba. Wanda kuma asaran da Amerikan ta yi ya haɗa ne da amfani da manyan makamai. Idan Iran ta harba makamai guda 10, ta iya yiwuwa a ce makaman nan guda 10 za su kai $1 million. To America fa za ta iya amfani da kusan $100 million wajen defending wannan makaman, wajen kare kanta. Hakan ya sa America ta yi waɗannan asaran. Sannan kuma yawanci daga cikin drone ɗin da Iran take harbawa, idan Iran ta harba drone, duk da cewa America tana da makaman da za ta kare su a Gabas ta Tsakiya, amma fa ƙasashen Larabawa su ma suna taimaka ma America wajen kare drone ɗin nan. Hakan ya sa Iran take yin asaran drone ɗin da take harbawa kafin ya je ƙasashen. In ba ku manta ba, a kwanakin yanzu Iran ta mai da hankali wajen kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Jordan da kuma ƙasashen Kuwait, musamman ma Jordan. Mu yi magana akan Jordan. Jordan ita ce ƙasa na ƙarshe da idan dai makaminta ya wuce, makamin Iran ya wuce, zai tafi ƙasar Isra'ila. Sannan kuma Jordan tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ta fi kare makamin Iran daga shiga Isra'ila bayan Isra'ila. Hakan yasa Iran take kai hare-hare wajen. Me yasa hakan? Iran ta yarda da cewa idan ta gama tarwatsa air defense ɗin Jordan, to za ta samu kara damar kai hari cikin Isra'ila cikin sauƙi zuwa nan gaba. Sai dai fa har yanzu Iran tana fama da matsalar tattalin arziki, musamman gashi kuma an kulle mata, America ta sa mata navy blockade. Akwai magana da zan yi na ƙarshe a cikin nan wajen, na maganan cewa America ta ninka Iran ƙarfi, ba kamar yacce na ji wasu suna musu har ya sa ni na yi wannan bidiyon. Duk da za ku ji labari, ku je ku duba, za ku ga Iran tana sanarwa, tana kuma nanatawa cewa tana yin asymmetric warfare ne, wato abin da ake ce mai yaƙin sari ka noƙe. Ko da a ce makamai masu linzami da Iran take harbawa, za ku ga cewa idan Iran ta harba waɗannan makaman, za ku ga tana saka dishi-dishi a wajen da makaman nan suke tashi, saboda kar a gane gun da makaman nan suke. Sannan tana harba su, tana sake tafiya da su ne ta je ta ɓoye su a ƙarƙashin ƙasa, ko kuma ta canza location ɗin gun da ta harba su, wanda ba zai bar Iran, America ta gano gun da aka harba makaman nan ta sauƙi ba domin tarwatsa wannan abun. Ita kanta Iran ta yarda cewa yaƙin da take yi yaƙi ne na sari ka noƙe. Kai kuma a nan ka zo kana faɗa, kana zage-zage idan an ce America ta fi Iran ƙarfi. Maganan da ake fa ba wai ana kwatanta ƙarfin America da Iran ba ne, ko da manya-manyan 'yan jaridu na duniya, ana kwatanta ƙoƙarin da Iran take yi ne wajen yaƙi da America da kuma ƙin kawar da kanta a abin da ya shafi, ko kuma miƙa kanta abin da ya shafi wannan yaƙi. Mu muna tare da Iran 100% a wannan yaƙi, muna tare da Iran 100 bisa 1000 a wannan yaƙi, sannan muna ma Iran fatan nasara da fatan addu'a da addu'a na cewa ta yi nasara a wannan yaƙi. Amma hakan kar ya sa ka je ka dinga musun cewa Iran ta fi Amerika yaƙi. A'a, Iran ko kashi 10% na Amerika ba ta kai ba, amma Amerika tana yaƙi ne bisa zalunci. In ta fi ƙarfinka za ta take ka. Sannan kuma Iran tana yaƙi ne bisa tana son ta, tana kare kanta ne. Sannan ita kanta Iran ɗin ta yadda cewa asymmetric warfare take. Sannan tun kafin ta fara wannan yaƙin ta sanar. Asymmetric warfare kuma me yake nufi? Yana nufin yaƙin sari ka noƙe, wanda kuma ana amfani da abin da ake ce mai guerrilla attack idan dai ya zamanto an fara yaƙi na ƙasa. Sannan kuma guerrilla attack yaƙi ne da ya shafi irin yaƙi na 'yan ta'adda. Idan kuka fito kuka harbi sojoji, sai ku ɓuya. Wannan yaƙin shi mayaƙan Lebanon suke yi, wato Hezbollah suke yi da Iran da Israel. Sannan kuma shi Hamas suke yi da Israel. Sannan kuma shi Afghanistan suka yi da America. Sannan kuma shi Boko Haram yanzu haka suke yi da sojojin Najeriya. Haka zalika 'yan kidnapping da 'yan bindigan daji su suke da sojojin Najeriya. Haka zalika lokacin yaƙin Biafra, 'yan Biafra, wato Inyamurai Biafrans, shi suka yi amfani da shi da sojojin Najeriya, saboda power su bai kai su matching gaba da gaba a sojojin Najeriya da sojojin Najeriya ko kuma da sauran sojojin ba. Sai dai fa a lokacin da Iran za ta fara yaƙi na ƙasa da Amerika, wanda ake tunanin cewa Amerika za ta iya ƙaddamar da yaƙi na ƙasa a cikin kwana 2 masu zuwa, a lokacin ne za a canza cikakken power Iran. Iran tana da power na sojoji, tana da tarin sojoji na ƙasa sosai fiye da tunanin mutum, sannan kuma tana da tarin 'yan banga masu 'yan sa kai da kuma sauran paramilitary forces. Amma duk da haka makaman da yake hannunsu bai kai na America ba, sannan ba su kai America war experience ba, saboda America sun yi yaƙi a wajeje da dama, sun san ya yaƙi yake. Kai da kake sauraron bidiyon nan, ba wai tarin makamai ba ne yaƙi. Yanzu a misali a ce kana da tarin makamai, yau kai da kake kallon bidiyon nan, Ba soja bane, a ɗauke ka a kai ka filin daga, a nan ne fa za ka san sojoji suna ƙoƙari, saboda iya ƙaran harbi idan ka ji ya ishe ka ka rikice. Ba ƙaran harbi ba, in aka daɗe ana harbi ba za ka san yaya tactics ko kuma yadda abin yake ba. Amma wanda ya taɓa yin yaƙi fiye da shekara kaza, yana yaƙan wata ƙasa, yana yaƙan wata ƙasa, ya riga ya san ya yaƙi yake, ya riga ya san ya gwamnati take yaƙi, ya san ya ɗan ta'adda yake yaƙi, ya san ya freedom fighters suke yaƙi. Muna fatan nasara da Iran. Allah ya bata nasara akan Amerika, sannan kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan rikici da fitina na gabaki ɗaya a duniya, sannan ya sauƙaƙa mana rayuwa, sannan kuma ya ruguza duk wata azzalumar ƙasa a duniya.